Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin gidan aljanna akwai lu'lu'i guda ɗaya, diamond da kuke gani, shine za a yi gida da shi, ɗaki na lu'lu'u, tsawon shi kawai gaba sama hotel ɗin shi mil 30 ne. Sannan ɗan adam ya gama yawon shi a cikin wannan wurin baya ganin iyakar shi, kuma in ya je yammacin wurin haka, gabacin shi, kudancin shi haka, wa annabi gidaje nasu. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin gidan aljanna akwai gidajen da suke na zinariya ne, abin shan su da gadajen da komi da komi na zinariya ne. Sannan sai ya ce akwai wani gidan kuma na daban, shi kuma gida ne na azurfa, shi ma kuma mai wannan gidan na zinariya shi aka ba na azurfa. Yau in ya ga dama yana nan, gobe in ya ga dama yana can. Gidajen gabaki ɗaya na zinariya ne, na azurfa ne. Shin me yake suna gadajen, kujerun, abin da za a sha, duk abin da ake buƙata, in dai abu ne wanda ake yin shi da ƙarfe ko na abu, to na azurfa ne. Sabani nan duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana ahir, kada ku kuskura ku sha abin sha na zinariya ko azurfa, domin wannan aikin arna ne. Duk wanda ya sha abin sha ko shayi ko ruwa ko wani abu a makayi ko kwano ko kofi na zinariya ko na azurfa, Annabi ya ce sani wuta ce ke kwankwada a cikin shi a nan duniya. A nan duniya an hana, amma idan aka je can ba magana kofi ba ko wani abu. Ai yau duk wani wanda ake ji wani yayi gida na kaza, sai dai a ce kofi na zinariya, amma gidan na zinariya ya zo a cikin littafin Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah na Ibn Qayyim. A cikin gidajen aljanna akwai gidajen da aka yi bulo da bulo, ba irin bulon duniya ba. Birgi ɗaya na zinariya, ƙasan shi na azurfa, sannan an sanya almiski a tsakaninsu. Haka aka yi gini. Kaga ba irin na duniya bane, barantana ce ya yi fisir a babu. Sannan a cikin gidan aljanna akwai itace. Wa'annan itacen da ake zanawa ga baki ɗaya, ku lura abu biyu aka zana. An zana inuwarsu, an zana 'ya'yan da za su ci, amma tuwon inda yake ɗauke da shi, gimshiki ko karokin da yake ɗauke da shi, an gaye shi ba a gayi ba. Amma ai babu iccen da zai tsaya babu gimshikin da yake ɗauke da shi. To me yake ɗauke da shi? Akwai iccen da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafar shi ga baki ɗaya ta zinariya ce, wani iccen kuma kafar shi ga baki ɗaya ta azurfa ce. Sannan kuma in ya je can sai baka rumman.